Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Maza Zalla. Shirin da ke zuwa muku daga nan kafar watsa labarai ta Tozali TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Sunana Saifuddin Lawan Maɗaci da nake jagorantar shirin a kowane mako a daidai wannan lokaci. Shi dai shirin Maza Zalla shiri ne da kan gayyaci baƙi domin tattaunawa akan maudu'in da muka zaƙulo muku domin a fayyace dukkanin abubuwan da suka zaɓi ko kuma suka jibanci maza zalla don tattaunawa a cikin wannan zaure ta hanyar gayyato baƙi ko baƙuwa domin wato rarrabe tsakuwa da abawa. To a wannan mako ma da yardar Allah mun samu nasarar gayyato muku baƙonmu na wannan mako, wato Aliyu Yunusa Yusuf wanda aka fi sani da Ɗan Kano, wanda da shi ne za mu tattauna a cikin wannan zaure a cikin wannan maudu'i da muka zaƙulo muku mai taken me yasa wasu maza suke wato sakarwa mata ragamar kula da gida ga baki ɗaya. Idan aka ce kula da gida baki ɗaya, ana nufin kamar dukkanin wasu ma'amalolin da ake gudanarwa a gida na zamantakewa na aure da dai sauransu. Malam Aliyu, barkamu da kasancewa da kai a daidai wannan lokaci.
Barka da Saifullah.
To da Malam Aliyu ne za mu tattauna a cikin wannan shirin kamar yadda na ambata tun da farko, amma kafin mu shiga cikin shirin, masu kallo da sauraron mu a dakace mu.
Ina matasan birni da ƙauyukan arewacin Najeriya, albishirinku, ku ce mini gora fari ƙalƙal, domin kuwa gidan talabijin na Tozali da ke babban birnin tarayya Abuja na sake farin cikin gabatar muku da ƙayataccen shirin Zauren Matasa. Shirin Zauren Matasa shiri ne da yake tattaunawa akan rayuwar duniyar matasan arewacin Najeriya.
Kullum kuna bani bani bani, ai sai ya raina ku. Yana da kyau mu tashi mu nemi sana'a.
Yanzu ta kai ta kawo matakin da zaki ga ɗalibi a jami'a baya ganin mutuncin malaminsa.
Za ki ga mu kuma na a arewa mutum zai ga kai to yaushe zan yi investing akan wanda ban da tabbas a kansa.
Tabbas matasa mu ne ƙashin baya kafuwar kowace irin al'umma, sannan kuma da bazar mu suke taka rawa. Shirin Zauren Matasa yana zuwa muku a duk ranar Asabar da misalin ƙarfe 4:30 zuwa ƙarfe 5 na yamma, daga bisani mu maimaita muku a ranar Lahadi da misalin ƙarfe 5:30 zuwa 6 na yamma. Shirin Zauren Matasa zaure na farko na Majalisar Dokokin Ɗinkin Duniyar Rayuwar Matasan Arewacin Najeriya daga gidan talabijin na Tozali TV. Tozali TV, idan ku a ko'ina.
To barkamu da dawa, ba tare da ɓata lokaci ba za mu je ga baƙonmu kai tsaye domin tattaunawa a cikin wannan maudu'i da muka zaɓulo muku na wannan mako. Amma kafin mu je, akwai wata tambaya da dukkanin wanda ya hau wannan kujera muke yi masa ita domin jin ra'ayinsa dangane da wannan batu. Shine mata suna furta wani kalami da yake cewa maza ba 'yan goyo ba ne. Malam Aliyu, ka ji wannan batu. Akwai kalamai da mata suke furtawa na cewa namiji ba ɗan goyo ba ne. Shin ka yarda da wannan kalamai da mata suke yi?
Gaskiya wannan kalma ce tsohuwar kalma ga mata, wadda kusan kowane namiji akan yi mai tambayan nan, amma ni a ra'ayin kaina gaskiya ban yarda ba.
To me yasa?
Saboda idan aka ɗauki cewa namiji ba ɗan goyo ba ne, su abin da suka dogara da shi za su iya zama tare da namiji ko su bauta wa namiji ko su yi ta biyayya a gare shi, rana ɗaya sai ya kawo musu wani abu saɓanin ra'ayinsu. Kuma mafi akasari abin da yasa suke cewa ba ɗan goyo ba ne, wataƙila za a ɗau lokaci kana tare da mace ta aure ko ta soyayya, sai Allah ya ikonsa, ƙaddara ta faɗa. Idan soyayya ne sai ka auri wata, sai su ce namiji ba ɗan goyo ba ne, saboda na daɗe ina wahala da shi amma yau ya bar ni. Sun manta cewa Allah ne ya ƙaddara haka. Sannan idan matar aure ce, wataƙila za a ɗau lokaci shekara 2, 3, 10 ko fiye da haka, sai a ce za a ƙara aure, sai su ce kai namiji ba ɗan goyo ba ne bayan wahalar da na gama sha da shi.
To amma ba ka ganin sun yi gaskiya a daidai wannan gaɓa, kasancewar fa mata idan suka shiga can ciki wajen soyayyar namiji, za ka ga cewa kalaman nan da suke cewa mutuka raba haka yake zama. Wata ma akan iya samu za ta iya sadaukar da komai nata saboda kai, saboda Ku kasance a inuwa ɗaya ba tare da wani abu ba. Ba ka gani a daidai wannan gaba abin da suka ambata da cewa namijin ba ɗan goyo ba ne ya cancanci a ya hau wannan kalma da suka furta?
To gaskiya kalmar da suke furtawa akan haka kalma ce wadda wani lokaci ra'ayinsu suke bi. Domin duk lokacin da namiji ke tare da mace ta aure ko ta soyayya, matuƙar tana masa biyayya, za su ci gaba tafiya akan yadda suke faranta wa juna. To saɓanin wani abu na ra'ayinsu idan ya zo, ko idan matar aure ce, namiji ya gano wata zai aura. So yayin da ta san cewa zai yi wani aure, to duk wannan biyayyar da take mai da wani abu sai ta watsar, ta canja, ta manta cewa mijinta ne. To wannan yana sa wa maza wani lokacin sai su ji wani abu ba daɗi, sai ga wani lokaci halayensu da matan suka sani su ma sun fara canjawa. To ina ganin cewa wani lokacin matan su suke tunzura namiji akan cewa ina masa biyayya na rage. To wannan rage wanda kika ko kika daina shine yake kawo wani abu shi ma son zuciya ko kuma ɗan wani ra'ayi ko saɓanin fahimta ya shiga cikin wannan al'amari, domin shi ma ya ɗan canja, sai ki fahimci cewa kamar ko yayi watsi da ke ko wani abu, sai ka ji wannan kalmar ta fito, namiji ba ɗan goyo ba ne.
Amma sau da yawa suna bayyana cewa su ba kishiya suke tsoro ba, a kawo kishiyar ta hana ruwa gudu ta hanyar ɓata komai da yake gudana a gidan shine suke tsoro, shi yasa ma suke furta waccan magana. Ba ka ganin sun yi gaskiya?
To ina ganin cewa dangane da kishiya, mace tana tsoron kishiya ta shigo ko ta ƙwace mata miji ko ta canja mata ra'ayin miji, kowacce da gaskiyarta da amananta da biyayyanta za ta zauna. Matuƙar kina mijinki biyayya, ina tunanin domin ya ƙara aure ba zai canja miki ba. Saboda ya san cewa akwai wani ƙangi na rayuwa wanda maybe an taɓa shiga kuma kika jure kika zauna da shi, ko kuma akwai wata gwagwarmaya wadda da daɗi ɗin wani lokaci akwai daɗi da kuɗi da komai da rufin asiri, amma sai a shiga wani ƙangi wanda in ba mace mai haƙuri ba, ba za ta iya zama da namiji ba. Misali, kamar a ofis mutum yana tare da mata, kamar a wata masana'anta yana tare da mata, to mata Allah ya halicce su da kishi. Wata tana iya ɓoyewa, wata kuma ba ta iya ɓoyewa. To wataƙila kana gida sai buƙatar ka kira mace akan aikinka, ba wai akan magana soyayya ba. Akan aikinka za ka iya kiran mace ku yi magana da ita, saboda kai kana ganin ba budurwarka ba ce ko matarka ta san kana mu'amala da mata a ofis, irin yanayin aikin ofis ko yanayin sana'a. Amma sakamakon haka sai ga ta juya baya ta nuna cewa kishi. To wannan kishin yana sa su nuna, in suka nuna sai namiji shi ma ya ɗan nuna wani abu. Sai su ce ai namiji ba ɗan goyo ba ne, saboda duk wahalan da nake da shi ya ɗaga waya ya kira wannan, ya ofis, ya kasuwa, ya kaza, ban yi ba, amma sai yanzu sai da ka dawo gida sannan uzurin zai shiga. Kuma uzurin ya zo ne daidai gabar da kana gida. Bai zo lokacin da kana waje ba, bai zo lokacin da kana ofis ba, ya zo lokacin da kana gida, kuma ya zama dole a yi shi in ana son al'amura su tafi daidai. To yayin da ka kira ta sai mace kuma ta sa a ranta cewa ah, mijina ya kira domin ya ɓata min rai. Ba za ta kawo cewa dan manufar da kai ba. To ita sai ta ga cewa kamar namiji ba ɗan goyo ba ne, wataƙila alaƙar da suke ba ta ofis ba ce, ba ta kasuwa ba. Ai in ba soyayya ba, yaya da ya bar ofis ya kira ta? Ko yaya da ya bar shago ya kira ta? To wannan abun shi ma yana harzuƙa mata su ce namiji ba ɗan goyo ba ne.
To bari in ma tambaya ta ƙarshe sai mu je ga maudu'inmu na wannan rana, ko in ce na wannan mako. A tambaya ɗayar ita ce, za ka ga cewa ba iya ma ma'aurata ba, hatta ga masoya mace da namiji ko masoyi da masoya waɗanda ba su yi aure ba, akan samu ita ma wannan kalma a furta ta ta hanyar sadaukarwa da ita macen take yi wajen yin wasu abubuwa da dama a ɓangaren soyayyarsu. Misali, wata takan ba da kuɗi wa saurayinta ta mai duk wani abin da ya kamata ta mai. Kai wata ma takan ɗauki ɗawainiyarsa ga baki ɗaya saboda irin tsananin son da take mai. Amma in ya samu wata wanda ta ɗara ta ko kuɗi ko wani abu haka, sai ka ga ya gudu ya bar ta. Ba ka ganin a daidai wannan gaɓa sun yi gaskiya akan waccan magana?
To gaskiya akan wannan magana, bisa tsari na saurayi da budurwa waɗanda suke son su yi aure, wataƙila macen Tana da rufin asirin da ya fi namiji, ko kuma namijin yana da rufin asirin da ya fi ta amma tana da zuciya. Domin zuciya ce, tana da zuciyar da za ta iya yi masa abu ba tare da ta juya ta ga cewa wane me yasa shi baya mun, ko kuma ni nake mai, ko kuma yau na yi mai. Ma'ana ta yi amma tana ganin cewa ta yi kuma ko ka yaba ko baka yaba sai ta dinga ji a zuciyarta. To yawanci abin da yake kawo wannan gaskiya, idan muka sa ni namiji ne kai namiji ne, in muka duba yanayi na soyayya, wataƙila ka yi soyayya a baya ko ni ma na yi a baya ko ina kan yi, gashi nan dai abubuwa daban-daban. Gaskiya son zuciya da sa ƙarya yana kawo wannan abu.
A ɓangaren mu
A ɓangaren maza. Yayin da mace take yi maka abu ko kuma wani lokacin ta yi maka, maimakon ka gode ka yaba sai ka ƙi. Kaga wannan son zuciya ya shiga ciki. Yayin da ka yaba ka gode mata ko baka bata komai ba za ta ji daɗi. To wani lokaci kuma maza sai su sa ƙarya a ciki. Yayin da ka fuskanci mace ta yi maka abu na ₦1,000, sai ka ga to menene za ka yi ka burge ta, sai ka kawo abu kamar na 5,000 sai ka bata. To yayin da ka bata wannan abun na 5,000, kuma kai ka san abun nan ba zai ɗore ba, sai ka yi mata. To yayin da aka tafi aka tafi, tunda tafiya ce ta yau da gobe, ba tafiya ce ta an yi yau an bari ba. To yayin da wata rana sai ta zo ta yi maka ɗaya, ta yi maka biyu, ta yi maka uku, sai kai godiya ko kai shiru baka ce komai ba, kuma baka yi mata ihsanin da ka saba yi mata ba.
Dole za a samu gazawa.
Kaga ƙarya ta shiga ciki saboda daidai lokacin maybe ba ka da shi. Ita kuma za ta ga.
A daidai wannan gaba ina magana ne akan irin waɗanda suke yi su ma ba sa buƙatar ma namijin ya musu, kawai sun yi ne saboda sadaukarwa ta soyayya, ba wai dan namijin ya saka musu da wani abu ba, saboda tsananin soyayyar da suke mai tsakani da Allah.
Na'am, kamar waɗanda suke yi ba dan a yi musu ba, kuma ba sa duba ya yi musu ko bai musu ba. Suna yi ne kawai haka. To yayin da suke yi suke yi sai ƙaddara tana iya shigowa. Yayin da na ce ina son ki kina so na, to wataƙila zan je gurin iyayena in gabatar musu da ke. Sai su ce akwai wadda ta fi inganta in aura fiye da ke. Sai na zo na gaya miki ko kuma in ta laɓa-laɓa har ta kai ga gaɓar da zan iya fitowa in gaya miki cewa iyaye ba su aminta ba.
To mu bar wannan maudu'i a wannan gaba, Malam Aliyu. Mu je ga maudu'inmu na wannan mako, ko in ce na wannan rana, wanda za mu tattauna, wanda shine me yasa yawancin ko kuma wasu maza daga cikinmu suke barwa mata ragamar kula da gida baki ɗaya. A ra'ayinka me yasa?
To gaskiya maza da suke barwa mata ragamar komai, misali za su iya ɗaukar ragamar yara, wataƙila ka yi aure ka haifi ɗa ɗaya biyu ko ‘ya ɗaya biyu haka ko fiye da haka. Sai namiji ya ɗauki ragamar irin financial issue, harkar makaranta, harkar abinci, harkar wasu abubuwa, sai ya ɗauka ya ɗora wa mace. Wannan ba daidai ba ne. Mu ɗauki wannan kafin mu je da gaba ta biyu. Na farko, idan namiji ya ɗauki ragamar gida ya danƙa wa mace, akwai abubuwan da gaskiya ya durƙushe ta. Domin tsakanin ma'aurata namiji da mace ya kamata a samu fahimtar juna. Akwai lokacin da mace za ta taimaka wa namiji, wannan gaskiya ne. Akwai lokacin da namiji yana yi amma zai ƙara, kaga ya taimaka wa kansa ya ƙara taimakawa iyalinsa gaba ɗaya. Amma wasu mazan sai su ɗauki komai su ce to tun da ke kina aiki ko kuma kina sana'a, ni ma ina aiki ko ina sana'a. To wani lokaci ya manta cewa nauyin nan a kansa yake. Domin Allah Subhanahu wa ta'ala yana cewa "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i." Su maza su ne a saman mata. Duk wani abu da aka yi kuma namiji shine shugaba. So amma maza wani lokaci sai su ɗauki wannan aya su yi amfani da ita.
suna ɗaukan wannan aya su yi amfani da ita su yi ta cutar da mata.
Sai su yi ta abubuwan da bai kamata ba ga mata. Domin idan kai ne shugaba, ya kamata a ce ka sani kai shugaba ne a gida wajen kula da tarbiyyar matar taka kanta da yaranka da kuma duk wani abu da ya shafi cikin gidanka. Amma idan an zo maganar kuɗi, sai namiji ya zame, sai ya ce mata su yi. To kaga kenan in yi haka ya juya ma'anar abun upside down. Ma'ana Allah ya ce kaza, to ya ce haka ne akan komai fa. Ma'ana akan abin da za ka kula da su na yau da gobe, abinci, sutura, sabulun wanka, na wanki da sauran abubuwan rayuwa. Kai ne ya kamata ka yi. Amma duk ranar da ka saka wa mace To ka canja akan ma'anar abun. Sai dai idan yanayi na rayuwa ne ya sa wancan ba daidai ba, laifi ba ne a taimaki juna. Amma wani za ka ga yakan iya ɗaukan nauyin amma sai ya sakarwa matar. Ya ce kuɗin makaranta ko su yi 50-50. Ya kawo, idan za ka biya wa yaro 20,000, ya ce ta kawo 10, shi ya kawo 10. To wane ne uba? Wane ne uwa? Ya kamata kai namiji a ko'ina a samu bambanci. Ya kasance ko da za ta taimake ka, kai ma ka yi ƙoƙari. Amma wani sai ya sakarwa macen komai da komai, ragamar kula da yaran gaba ɗaya. In dai harkar kuɗi ne, ita ce. In kuma harka ne na shugabanci a faɗa a ji, sai ya ce shi ne.
Na'am.
Saboda shi ne shugaba.
Na'am.
To wannan abun gaskiya babban kuskure ne, kuma ya kamata mu mazaje mu kalli wannan abun da idon basira domin mu gyara.
Na'am. To masu kallo da sauraron mu, tattaunawa kenan da muke yi da Malam Ali Yunusa Yusuf, wanda aka fi sani da Ɗan Kano, wanda muke tattaunawa da shi akan maudu'in nan da yake bayyana cewa me yasa maza suke sakarwa mata ragamar gida baki ɗaya wajen kula da abubuwa da dama a fanni na zamantakewa da ma al'amuran yau da kullum. Za mu je hutun rabin lokaci a daidai wannan lokaci, a daidai wannan gaba. Idan muka dawo, shirin zai ɗora. Da fatan za a dakace mu.
Albishirinku masu kallonmu, muna farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallo tare da sauraron labaran Tozali sau biyu a kowane rana. Za ku samu rahotanni daga sassa daban-daban na gida Najeriya, ƙasashen Afirka, labaran duniya, wasanni, kasuwanci, tsaro, siyasa, har ma da labaran nishaɗi. Za ku iya kallon labaranmu na farko da misalin ƙarfe 1:30 na rana zuwa ƙarfe 2 na kowane rana. Haka zalika za ku sake kallon zafafan labaranmu da ɗumi-ɗumi da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na kowane dare. Jin daɗin ku shine namu, Tozali TV, idonku a ko'ina. Ku kasance tare da shirinmu na Kallabi a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na yamma. Haka kuma za mu sake maimaita muku shirin da misalin ƙarfe 12 na rana a kowane ranar Lahadi.
To barkamu da dawowa kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba saboda yanayi na lokaci. Malam Aliyu, barkamu da dawowa.
Na'am, masha Allah.
Na'am, za mu je ga gaba ta biyu wanda mun fara a tattaunawa ko fashin baki a kan gaba ta farko. Yanzu za mu je gaba ta biyu masu kallo da sauraron mu. Malam Aliyu, duk da wannan abubuwa da ake samu, matan suna matuƙar ƙoƙari wajen sadaukarwa da kuma kula da tarbiyyar yaran nan. Kasancewar su yaran ba sa iya kamar tsoron su iyaye mata, kasancewar ko da yaushe suna tare da su. Tunda akwai karin magana nan da Malam Bahaushe yake cewa ido wa ka raina wanda kake Na'am.
Wanda ka saba gani. Gaskiya.
To, za ka ga cewa shi kuma namijin daga ya shigo gida, ya taka ƙafarsa ya shigo, sai ka ga nan da nan in ma mutum ba a kintse yake ba, ya nemi guri ya kintsu, ya koma gefe ya zama salihi a daidai lokacin da ya ji zuwan mahaifinsa. Amma duk da haka sai ka ga idan aka samu taɓarɓarewar tarbiyyar yara, sai a alaƙanta ta da sakacin su mata, ba wai su mazan ba, duk da cewa su ne jagorori, su ne ya kamata su tsawatar su yi abin da ya kamata. Me za ka ce a wannan gaba?
To gaskiya kowa ya sai rariya ya san za ta zubar da ruwa.
Na'am.
Domin idan ka sakarwa matanka komai, ka ce komai ne za ta yi, to dole akwai abubuwan da za ta yi kuma ba zai maka daɗi ba. Misali wajen tarbiyya ko wasu abubuwa wanda ya kamata yaro akwai lokacin da mahaifiyarsa za ta iya wasa da shi. Wannan kai ma mahaifi za ka iya wasa da su, amma in ka ce bari za a bari. To su kuma mata ganin cewa ka sakar musu komai, ba ka da lokacin da za ka tsaya ka ba iyalinka domin ka ji menene yake faruwa. Kullum kawai ka ɗauki ragamarka, nauyin da Allah ya ɗora maka. Duk da dai kusan kaso 70 ko 80 na tarbiyyar yara yana ƙarƙashin uba. To amma uba kaso 20 ko 30 da yake shi baya zama a gida ko da yaushe. Ita kuma ko da yaushe da safe da rana da dare suna tare. To ya kamata a ce Yayin da ka saka mata ragama, dama ka san ka saka mata ragama, to dole ne a samu wata ɓarna. Ita take ganin ita ce ta riƙe matsayin uba, ita ta riƙe matsayin uwa. To dole ne akwai wani lokaci da yaran za su yi abu, sai ta ɗauka kawai ba komai ba ne a matsayinta na mace. Sai ta ɗauka wannan ba komai ba ne. Wataƙila ta ce wa yaro bari, ko yana kuka ko wani abu makamancin haka, sai ta ko ta ɗan dake shi, sai yaro ya rama. Sai ta yi dariya ta ce yarinta ce. Saɓanin namiji, idan haka ta kasance zai ɓata rai ya nuna wannan abun ba daidai ba ne. Ita kuma ganin ka saka mata ragama, sai ta ɗauka a wannan ai soyayya ne, ba sai ka ai zai bari. Lokaci ne, akwai lokacin da zai bari. Saɓanin idan kuma uba kai maintain wannan position naka, kana gida kana ganin yaya tarbiyyar yaranka suke, yaya akwai abin da ka gani ko da uwar ta sa su akan layi, da ka gani sai ka ce wannan abun ba daidai ba ne. To da zarar yara suka gane cewa uwa bata ce komai ba amma uba ya ce ba daidai ba ne, sai su yi ƙoƙarin su gyara. Sai ga abubuwan suna tafiya. Amma abin da yake kawo wannan matsala, sakarwa mata da ake.
Na'am.
Amma ya kamata a ce an gyara wannan al'amari.
Na'am. To kenan za a iya danganta da laifin taɓarɓarewar tarbiyyar yara kai tsaye ga su iyaye maza kenan?
Eh, ba haka ba ne.
To me yasa?
Saboda a mazajen akwai waɗanda sun yarda a haɗa da tarbiyyar yara. Akwai waɗanda suke ganin cewa idan sun fita aiki, sun je sun dawo sun gaji. To don haka kawai abin da ya kamata su dawo su yi bacci ko a yi ta wani al'amura na cikin gida ba tare da an duba wasu tarbiyyu na yara ba. Amma akwai waɗanda idan har sun riƙe cewa za a haɗa a yi wa tarbiyya, a yi wa yara tarbiyya da uwa da uba, sai ga ko ka dawo za ka creating wani time, 30 minutes ne, 20 minutes ne, a 1 hour ne ko fiye da haka. An zauna da yara, a zaman da kai da su kawai za ka fahimci cewa akwai abubuwan da da kana gida ba za su dinga yin shi ba. Saboda wataƙila ana zaune, wani yaron zai daki wannan ko wani yayi kaza. So in kana nan kana ɗan monitoring wannan rayuwan, sai ka ga abubuwan an samu gyara. Amma matuƙar ka ce ba ka da lokaci, to gaskiya waɗanda suke nuna ba su da lokaci, matansu kawai su suke da lokacin ba yaransu tarbiyya, to dole ne a samu wannan matsala. Amma matuƙar za ka ware lokaci ko weekend ba ka aiki ko wani lokaci da kuka ɗan samu hutu, ka zauna da yaranka ka fahimci matsalolinsu, ka ga cewa akwai tarbiyyan da ake ɗora su ko kuma suke ɗauka a waje ko kuma a cikin gida saɓanin rauni na mata. To in kana ganin wannan abubuwan, za ka yi ƙoƙari ka gyara wa yaranka tarbiyya, ka nuna wannan ba daidai ba ne, sai su gyara. Amma matuƙar ka ce ka gaji ka kwanta, to abin da mahaifiyarsu ta ɗora su a kai a haka za su tafi.
To menene mafita dangane da wannan matsaloli ga su ɓangaren mata da kuma su ɓangaren maza don ganin cewa an haɗa ƙarfi da ƙarfe, wato an magance waɗannan matsaloli da suke faruwa a tsakani?
To gaskiya kamar zan fara da mata. Domin mijinki da ya aure ki ba abin da za ki dinga zaunawa kina tsoronsa ba ne. A ce komai duk abin da yayi daidai ne. In kika fahimci wani abun ba daidai ba ne ba, misali kamar ke kina zaune za ki ga akwai abin da yaran sun fara yi wanda ba ki iya hana su ba, amma ba daidai ba ne. To why not ku zauna da ke da mijin naki ku yi magana, "A baban wane ko baban wance, ni fa matarka ce, ya kamata in baka shawara. Domin waɗannan abubuwan da suke faruwa tsakanin yaranmu, ni kaɗai na yi kaɗan musu tarbiyya. Ya kamata ka ɗan ba mu lokaci da ni da su gaba ɗaya domin ni ma ina ƙarƙashin kulawarka. Tarbiyyar ma na samu a gida Alhamdulillah, amma akwai tarbiyyar da ya kamata in samu a gurinka. Ni kaina ballantana su. To ni kaina ban gama samun cikakkiya ba, yaya zan ba yarana cikakkiyar tarbiyya?"
Tarbiyya.
So idan mata suna irin wannan abun ga mazaje, mazaje za su yi tunani. Ko da irin mai faɗa ne ko wani abu, in ya tafi lokuta kaɗan zai tuna, ashe wannan matar tana da hankali kuma tana son mu gyara tarbiyyar yaranmu. To idan aka yi haka, kin ba shi shawara, ya yi tunani wataƙila kwana biyu uku, shi zai neme ki da kansa ya ce to ya ya kamata mu yi? Sai ku zauna ku yi shawara. Ma'aurata ba abokan gaba ba ne. Sai ka ga an warware wannan matsala. Su ma maza, yayin da mun gama ɓangaren mata sai mu shiga ɓangaren maza.
Ɓangaren mata.
Kai ma namiji yayin da ka ga cewa ko da aikinka baya baka lokaci, kamar misali akwai masu aiki a wasu garuruwa daban, wani zai iya tafiya wata ɗaya, biyu, uku ko fiye da haka. Baya gida, ba shi da lokacin iyalansa sosai, sannan ba shi da lokacin yaran ma gaba ɗaya. To za ka kira matar nan Ko ka zo lokacin da ka samu dama, to ni ina da haƙƙi akan mu haɗu mu ba yaran mu tarbiyya. Amma duba da yanayin nemana ga yadda ya kasance. Me za mu yi da ni da ke muyi shawara? Ni da ke abokan shawara ne. Domin na auro ki domin 'ya'yanmu su yi alfahari da ke a matsayin uwar da na aura. Uwarsu da na auro. To menene waɗanda za mu haɗa har ta kai ga yaran nan namu sun yi alfahari da ke a matsayin uwa? Kaga ka tura mata, ka ba ta ƙasa, ka tura mata wani girma wanda future nata na gaba zai yi haske a gurin yaranta da al'umma gaba ɗaya. To za ta ji a lokacin kamar ita sarauniya ce. Sai ta tsaya ta fara tunani cewa to baban wane, na gode da wannan girma da ka bani da kaza da kaza. Yanzu abin da ya kamata, dama ina tunani, ina tsoron gaya ma. To ka kai ka fito da abin, amma ita ma tana da wani idea nata. Sai ku haɗu ku tattauna. Yayin da kuka haɗu kuka tattauna, domin ko yaya goma tafi biyar.
Amma Malam Aliyu, akwai wata tambaya da nake so in ma. Wani lokacin akan samu wasu iyayen za ka ga ba sa irin jan 'ya'yansu a jiki faram-faram, ba sa yi da su, ko matar ma ba sa yin faram-faram da ita, wanda za ka ga daga zarar sun shigo gida fuskar su a turɓune, yaran sun nemi waje sun shiga ƙarƙashin gado ma waɗansu sukan shiga su ɓoye saboda babansu ya shigo. Ba ka ganin wannan yana ɗaya daga cikin ummul aba'isin da yake ƙara sawa yara su samu gurguncewar taɓarɓarewar tarbiyya a wasu fannoni da dama, kasancewar rashin jawo su a ciki, tunda an ce sai ka jawo naka a jiki za ka san menene matsalarsa, da wa yake tare da su, wa yake yawo, me yake gudanarwa?
Gaskiya ne Malam Saifullah, haka ne. Domin duk ran da ka nuna a gidanka kai zaki ne, to dole 'yan gidanka da matar taka da 'ya'yanka da wasu 'yan uwanta ko 'yan uwanka da suke zaune tare da kai, in hakan ta kasance dole su ji tsoronka. Kuma wannan tsoron shine yake kawo taɓarɓarewar tarbiyya. Saboda wataƙila matarka akwai abin da ta hanga take son ta sanar da kai cewa akan tarbiyyanta na kanta kafin ta zo kan yara tana da matsala ta kaza da kaza wanda kai za ka ba ta shawara domin ta gyara. Sannan tana da matsala ta kaza da kaza, kai za ka ba ta shawara domin ta gyara akan 'ya'yanku. To kullum baka da lokacin da za ka yi mata dariya, baka da lokacin da za ka yi fira da ita, baka da lokacin da za ka ji menene matsalar cikin gidanka. To wannan matsala ce gagaruma gaskiya da take taka rawar gani ga al'umma. Domin matuƙar za ka nuna kai ba wanda ya isa ya dariya da kai a gidanka ko ya baka shawara ko ka saurare su, to dole ne akwai abubuwan da yayin da ka shigo kamar zaki, dole su ɓuya suna tsoronka. Yayin da ka fita gida ya zama nasu, duk abin da suka yi baka sani ba. Saboda idan kana zama da su, ka ba su fuska, ka yi wasa da su, ka yi dariya, wataƙila ita kanta sai ta kawo ma magana wadda za ka ji ka gyara. Ko yaran kana zaune da su, maza ne da mata, ko maza ko mata haka, kana zaune za ka ji ko irin magana wani yake yi sai ka gyara masa. Ko kuma wani abu dai wanda ka fahimci cewa wannan damuwa ne kuma zai haifar da damuwa a gaba, sai ka gyara masa. To idan baka ja su a jiki ka yi wasa da su da dariya ba, yaya iyalinka da 'ya'yanka gaba ɗayansu za ka fahimce su? Ba za ka fahimce su ba. To wannan matsala gaskiya babban matsala ce, kuma ina kira ga mazaje gaba ɗaya su gyara, domin wannan abun yana kawo taɓarɓarewar tarbiyya.
To masu kallo da sauraron mu, saboda yanayi a nan za mu dakata a cikin wannan shirin na Maza Zalla. A yanzu a madadin ɗaukacin abokan aiki da ke tallafawa shirin ya zo muku ba tare da tangarɗa ba, sai kuma babban baƙonmu Malam Aliyu Yunusa Yusuf wanda aka fi sani da Ɗan Kano, wato Abu Ubaid ne shine ya tace labaran kamar yadda ya zo muku rangadadau. Ni da na shirya shirin na gabatar, sunana Saifuddin Lawan Maɗaci, nake cewa mu kasance da ku a wani makon domin jin wani maudu'i za mu zaƙulo muku kuma mu tattauna a kansa. Bisalam.